الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 24 ga watan 7, Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan 2, February, miladiya shekara ta 2022. Yan uwa, muna cikin karatu wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda Sheikh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad Habib Al-Mawardi ya wallafa kusan yau shekara 1000 da suka gabata. A wannan littafi, kamar da muka sha faɗa, malam ya yi babi ɗaya-ɗaya har babi 20. Muna babi na 13 wanda ke magana game da jizya da haraji. A satin da ya gabata mun yi karatu inda malam ke magana akan sharuɗa na ba da jizya, wanda suka ba da jizya me ya kamata a ce a ko an faɗa ko ba a faɗa ba, wannan abu sane yake, da kuma abin da sai an faɗa cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Mun ji wannan abubuwan daban-daban wanda shi ya kawo mu karatu har a shafi na 194. Shafi na 194, a muna paragraph na uku, sai lokaci ya muna halin nashi muka dakata. Don haka za mu iya cewa za mu tashi shafi na bakwai daga sama, a shafi na 194, shafi layi na bakwai daga sama. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa hadhihi sittatul mustahabba la talzamu bi aqdi dhimma hatta tushtarata fatasira bi sharti multazima. Mun dan dawo baya ne. Yace waɗannan sharuɗa ɗin guda shida waɗanda aka ambata bayan waɗancan da suke wajibi na idan mutum ya ba da jizya, ya ce su waɗannan ba wajibi ba ne, mustahabbai ne. Ba su lizimtar kafuran amana sai in an gindaya an yi sharaɗi, to nan zai lizimce su, za ta zama binding on them. Wala yakunu irtikabuha ba'da sharti naqadan li ahdihim. Sannan idan suka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda shida da aka ambata, ba a lura da shi a ce sun walwale alkawari. Walakin yu'khadna biha ijbaran wa yu'addabuna alaiha zajran. Sai dai za a iya kama su da wannan a Lalle sai sun yi wannan bisa ga dole. Sannan ma shugaba idan yana so zai iya musu ladabi. Ladabi wannan na ta'aziri. Me ake ce ma ta'aziri? Shine tsawatarwa. Shi ta'aziri ga ƙa'ida ta doka ta shari'ar musulunci, waton ijtihadi ne, ƙoƙari ne na shugaba ko alƙali na ya ladabtar da wanda ya saba ma wata doka. Doka ce wadda ba ta da specific hukunci a musulunci, sai dai a wannan dokar da ba ta da specific hukunci a musulunci, shi shugaba zai ƙiyasta ya gani gwargwadon girman laifin da kuma sakaci da yanayin yadda aka yi laifin. Ina ga abar wannan malam mu gama karatu. Wannan kujera a bata mu gama karatu. A muna ji ko? Za a iya yin laifi ɗaya, amma laifin hukuncin shi mutane daban-daban za su zo su yi laifi ɗaya ga ta'aziri, amma wajen ladabtarsuwa na shugaba sai ladabin ya canza saboda yanayin wanda ya laifi da kuma yanayin wanda ya laifi da kuma lokacin da aka yi laifi. Yanzu za a iya zuwa a misali, yanzu bari mu buga da abubuwa na zamani, beating ɗin traffic. Yana yiwuwa wannan ya zo ya yi laifi ya wuce hanyar traffic ba a bashi hannu ba, a kama shi a ci shi tara, ƙila ma har a riƙe motar shi ƙila sati ɗaya. Wani shi kuma idan aka kama shi tara kawai za a ci shi. Wani kuma motar tashi za a riƙe. Ya laifi ɗaya ne amma hukuncin ya bambanta saboda mi? Saboda yana yiwa wannan da ya yi abin nan, ya beating ɗin traffic, aka ci shi tara, aka riƙe motar shi, yana yiwa bisa ga ganganci ya yi, ya sani kuma wuri ne mai hatsari wanda beating ɗin traffic yana iya da rayuwar mutane da yawa a wannan wurin. Amma wannan na biyu wanda aka ci tara kawai yana cikin unguwa ne, yana yiwa ma baƙo ne bai san akwai traffic a nan ba. Kun ga laifinsu baya zama ɗaya. Na uku, yana yiwuwa ƙila lokacin ma a cikin dare ne ba wasu motoci. Kai kan yanayi yana yiwa shi kuma wancan bayan ya beating traffic kuma ya zo ya riƙa faɗa da su waɗanda suka kama shi. To duka waɗannan kun gani ba wani hukunci ba ne a shi wanda yake sa doka zai duba circumstances na yadda aka yi laifi da kuma wanda ya laifi da shi wanda ya laifin ɗin, how he conducted himself, sannan how he subjected himself ga wannan laifin. To don haka sai ya sa abin nan. To don haka mala ya ce nan za a yi musu a ladabi don tsawatarwa. Wala yu'addabuna, ba a yi musu ladabi in lam yushtarada zalika alaihim, in ba a sharɗanta musu wannan ba. Wannan shi ke ba mu ƙa'ida ta cewa duk abin da doka ba ta yi covering ba, laifin da doka ba ta yi covering ba, ba a yi maka ladabi a kan shi. Kun gane ko? Ba a zartar da a ce wannan laifi ne sai in doka ta yi covering ɗin shi na cewa laifi ne. Sai dai a hari gaba. To lalle wani ya yi kaza wanda abin nan ba abin nan, to zuwa gaba duk wanda ya yi kaza kuskure ne. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu ban sani ba, mu koma ga dokar traffic. A da wanda ya ɗauki waya ya yi ya abin nan, ban sani ba wani ke gaya min, wanda ya waya yana tuƙi shi ne laifi. Yanzu da aka dawo mutane suka yi wayo, sai mutum yana tuƙi ƙila yana taɓa wayar shi. Da an zo sai ce ai shi ba waya yake ba, Shi kawai ya ɗauka. To sai maimakon a ce kana abin nan, sai ya zama doka sai ta yi covering ɗin mi gaba ɗaya using ɗin waya. Daɗa using waya ya covering ɗin kana answer call ne, ko kana duba contact ne, ko kana duba hoto ne, duka ya covering ɗin shi. To shi nan shine malam yake cewa duk abin da ba a yi sharaɗi da shi ba, a sa shi cikin doka ba, ba a considering ɗin shi a matsayin laifi har a yi maka hukuncin shi. Kun gane ko jama'a ko? Wa yuthbitu al-imamu mastaqarra min aqdi sulhi ma'ahum. Haka liman, a shugaba zai tabbatar, wato za a yi rikodin, a rubuta duk abin da aka yi yarjejeniya da ahli zimma, saboda kada a cuce su, su ma kada su cuci musulmi. Kuma ga dukkan yarjejeniya ana son a rubuta, saboda wani lokaci wani zai iya musunta abin da aka yi yarjejeniya da su. Min aqdi sulhi ma'ahum fi dawawin al-amsar liyu'khadhu bihi idza tarakuhu. Sai a rubuta a cikin kundi, shi ake ce ma diwan, shine kundi, dawawin shine jam'i ne na kundaye, na kundi. Sai a rubuta cikin gazette ko duk wani abu da ake rikodin cewa ga abin da aka yi yarjejeniya da Ahlul kitabi da ahlul zimma, kafuran amana, gashi gashi gashi, duka a rubuta in detail. Fa inna li kulli qaumin sulha rubbama khalafa ma siwahu. Yace saboda ko waɗanne mutane suna da yadda suka yi sulhu wanda ya saba ma wasu. Yanzu lokacin da aka yi dokar shari'a, gabatar da shari'a a nan ƙasar, ai kusan kowace state tana da tsarin yadda tafiyar da mulkinta. Doka ta Allah guda ce, shari'a musulunci, amma abubuwan da suke tattare, yadda za a zartar da wannan hukunci, yadda za a yi kaza, na kowace state ya bambanta da kowace state. Kun gane ko jama'a ko? Shi yake cewa kowaɗanne mutane suna da yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Yanzu misali, a saka zani a tamfa ya ɗaura shi ya fita, za a yi mashi bulala 10 na me? Na ladabtarsuwa. Kuma wannan ba a saba ma dokar Ubangiji ba. Amma yanzu da wasu garuruwa, misali irin ƙasar Igbo ko irin ƙasar Larabawa ko irin East Africa, kaga ba za a sa wannan dokar ba. In aka sa wannan dokar ta saba ma kuma hukuncin Allah. Kun gane abin da nake ko? A Ethiopia da Somali idan aka sa wannan dokar haramun ne, ta saba ma hukuncin Allah. Amma yanzu a Najeriya idan aka saka ta bata saba ma hukuncin Allah, bal ma daidai take, daidai take da hukuncin Allah. Kuna tare da ni? Me yasa aka ce haka? Saboda wancan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la'ana Allahu al-mutashabbihina minan nisa'i birrijali mutashabbihati, la'ana Allahu al-mutashabbihati birrijali minan nisa'i wa la'ana Allahu al-mutashabbihina minar rijali bin nisa'i. Allah ya la'anci mata masu kamanceceniya da maza. Haka Allah ya la'anci maza masu kamanceceniya da mata. To kaga musulmi, mu ce kila ɗan arewa, ya sa zani ya fita da shi, zanen atamfa, wannan ga al'ada an san mata ke sa shi, don haka wannan ɗan daudu ne, ana iya mashi hukunci saboda ya yi kama da mata. Amma a garin da zane ne al'adarsu, shi kuma daidai yake, idan aka sa doka ta cewa a yi mashi ladabi, an zalunce shi, kuma sai Allah ya kama wanda suka yi wannan dokar. To don shi ne shari'a guda ce a duk duniya. Wanda ya sata za a gutsure mashi hannu. A duk duniya wanda ya sha giya za a mashi bulala 80 a shari'a ta musulunci. A duk duniya wanda ya zina, in ya taɓa aure za a jefe shi, in bai taɓa za a mai bulala 100. Amma sauran abubuwa waɗanda suka shafi al'ada da siyasa suna da alaƙa da musulunci, su kuma mutane za su Don haka a yanzu wanda yake nan Najeriya, abin nan tuƙi, ina muke dubawa, ina muke tafiya? Hagu ko dama? Ko dama ne muke tafiya? To shikenan, dama a Najeriya. To sai wani ya zo ya bi gefen hagu kuma yana komawa. To su wannan mutanen ƙasa ɗin nan ga yadda suka tsara ma rayuwarsu. Almuslimuna ala shuruɗin, haka annabi ya ce. Su suka zauna suka ce duk wanda ya bi hagu ya yi kuskure, don haka zai biya tara. Ga musulunci ya yi daidai. Kai wani baka tasowa sai ka ce yanzu sai an gwada ma inda annabi ya ce yanzu kada a bi hagu, ko inda Qur'ani ya ce a bi hagu, sai mu ce ma a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim. Za ka ce to ai a Ingila ga yadda suka tuƙi, to don me za a sa Ingila ba su ce abin? Sai mu ce Ingila daban, Najeriya daban. Musulmi suka waɗannan su suka sharuɗan su aka yadda, don haka ita ce dokar Ubangijin. Su ma a can Ingila yadda suka samu sharuɗan su suka yadda, ita ce dokar Ubangiji. Kun gane ko jama'a ko? To don shi ne doka tana iya, constitution na yadda za a tafi yarjejeniya za ya saba, amma ita dai shari'a ta Ubangiji ba ta saba abada. Yadda za ku tafiyar da rayuwarku, yadda za ku yarjejeniya da mutane, wannan ya danganta da maslaha da kuma sanin yadda siyasa take. Kila muna tare, kun gane abin da nake nufi. To mu tafi. Wala tajibu aljizyatu alaihim fi sanati illa marratan wahida. Jizya bata waton bata wajaba ga ahlin zimma a shekara sai sau ɗaya, ba'da inqida'iha bi shuhuril hilaliyya, sannan bayan ta ƙare da watanni a wata na watannin abin nan, so abin nan lunar calendar na wannan wata, ba na rana ba. Kun ga shekarar musulunci tana amfani da shekarun lunar calendar, Gregorian tana amfani da abin nan solar calendar. Dukkansu an yadda da su, amma abin da ya shafi musulunci, dukka ibadu na musulunci, idan ka ji an ce shekara, ko an ce mace ta yi idda wata 3, ko an ce a azumi wata kaza, duka abin da ake nufi ana considering ɗin wata ɗin shekarar mina ne lunar calendar, ba solar calendar ba. Duk inda ka ji hukunci na musulunci, duk ƙa'idodin da, saboda ita shekarar lunar calendar ba ta kai ta solar ba, akwai bambanci tsakanin su wajen kwana 11. Kun gane ko jama'a ko? To don haka duk inda aka ce automatically da an faɗi wannan ana magana abin da ya shafi addini, ana nufin wannan. Kun gane ko jama'a ko? To shine yake nufi. Wa man mata minhum fiha ukhidha min tarikatihi bi qadari ma madha minha. Wanda ya mutu kafin shekara ta zagayo, to watannin da ya yi ko duration ɗin da ya ɗauka a matsayin alƙawarin nan da aka ɗauka, shi za a biya na jizya. Ya mutu kafin shekara ta zagayo wata 6, ya kamata in shekara ta ƙare ya biya jizya, sai ya mutu. To cikin tarikatihi, asset ɗin shi, abin da ya bari, sai a fitar da jizya. Wannan shi ya nuna muna kamar da malamai suka ce, ashe ga biyan in an yi jinga da kai, abin da ake so sai ka ƙare wannan jinga ɗin sannan ka cincinci wannan kuɗin. Muna tare? Yanzu haya, ga ƙa'ida abin da ya kamata sai ka zauna gida ka yi shekara sannan ka biya haya. Mai mota sai ya ɗauke ka daga Kano zuwa Kaduna sannan ka biya shi kuɗin mota. Kun gane? Aiki, idan ka wa mutum aiki, sai ya gama maka aiki, ba wai kafin ya yi aiki ba ka biya shi. Dan shi ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa aitul al'ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Ku ba mai aiki ladashi, kuɗin shi, tun zufan shi bai bushe ba, ma'ana kenan bayan ya gama aiki. To amma dan shi ne malaman ma suka kira wannan shubha.
Shubuha ce. Yanzu mai mota ya ɗauko ka daga Kano zuwa abin nan, zuwa Abuja. An zo kan hanya, an zo Makarfi, mota ta lalace. Kan da Allah yana baka kuɗinka? Bai baka, cewa zai yi ko dai ka jira a gyara ko kuma ka tafiyarka. Kun ga shubuha ce. Kun gane ko jama'a ko? Ta. Haka haka dai, haka in gida ya ƙone, ka shiga gida, gida ya ƙone, kana ciki ko wani abu hasara ta same shi. To amma wani lokaci ana kula kuma da yanayi na mutane. Wani za ka ɗauko shi daga Kano har a zo Abuja, a yi tsaye maka tsaye ƙemememe, ya ce wala bai da kuɗi. Saboda yanayi na mutane. Kamar da muka ji Imamu Shafi'i yake cewa ana canza yanayi na doka saboda yadda mutane suka canza. In ba ku manta mun karanta wannan a baya. Da haka abin yake, amma yadda mutane su ma suka zama 'yan zamani, su ma sai a bi musu yadda mu'amalarsu ta zamani. Amma a normal yadda ya kamata sai mutum ya gama maka aiki, sai shekara ta yi, sai abin nan, sai ka bashi kuɗin shekara. Yanzu ma na ga an yi passing ɗin bill ne ko mina a National Assembly. Ban sani ba ko gwamnati tana da ƙarfin da za ta yi haka, cewa gidajen haya kada mutum shi karɓi more than one year ko a haya. Yanzu irin gidajen da suka cewa sai 5 years, akwai su, sai shekara 5 ko sai shekara 2. To in an dai bi ta ɓarawo aka ce a bi ta mai sau. In ɓera da sata, daddawa ma da warinta. In su ma masu abin ga suna extorting ɗin mutane masu gidaje da filaye, su ma masu biya ɗin a kula. Yanzu akwai waɗanda aka san ƙabilar da aka san ko su kansu ba su ba kansu haya. Dan da ka ba su da mutum ya biya ba shekara 2 kace zai biya tsatsatsatsa, amma shikenan bai sake biyan ka, sai dai a tafi a yi ta bin kotu. Shi shekara 3 gidanka ana abin nan, ana shari'a saboda su ba su da imani. To don haka ka gani idan an duba maslaha waɗancan, su ma masu gidaje su ma a zo a duba ta ya za a yi shi kuma mutum in ya zauna gidanka, notice ɗin da ake bashi lalle a wannan notice ɗin shi fita. Kun gane ko? Don haka mutane a ko da yaushe ya kamata a duba ɓangare biyu, kada a zalunci kowane ɓangare. Dama yadda ƙa'ida take ta musulunci, la darara wa la dirara, babu cuta babu cutarwa. Don haka kan mai haya ya cuci abin nan tenant, mai gida, landlord, shi ma landlord kada a cuce shi wajen bin doka. Allah ya sa mu dace. To wannan muna magana na cewa jinga haka ƙa'idar take. Wa man aslama minhum kana ma lazima min jizyatihi dainan fi dhimmatihi yu'khadhu minha biha. To yau sai ya musulunta, kun san dama kafiran amana ake karɓar jizya gare su, ba su musulunta ba kuma suna garin musulmi. To yanzu ya musulunta, to abin da ya wuce lokacin da yake cikin kafirci sai ya ba da jizya, wannan saura ya shiga musulunci, shi ma yanzu garin su ne. Kun gani? Wa asqata Abu Hanifa bi islamihi wa mautihi. Amma ra'ayin Abu Hanifa, wanda ya mutu kafin shekara ta zagayo shikenan, afallahu amma salafa. Wanda ya musulunta kafin shekara ta dawo ko shi ma afallahu amma salafa, duka ba zai biya ba. Amma wannan ra'ayi ne na Imam Abu Hanifa. Wa man balaga min sigarihim aw afaqa min majanihim ustuqbila bihi hawlun thumma ukhiza bil jizya. To mutum ne yanzu yana biyan jizya, already bai biyan jizya, ƙarami ne, yaro ne, ko kuma mahaukaci, duka ba a karɓar jizya gare su. Sai suka yanzu yaro ya balaga ko mahaukaci yanzu ya dawo mai hankali. Mala ya ce to sai a fari shekara ta a next year, daga nan sai ya fara biya. Amma abin da ya wuce can wannan shekarar da ake tsakiyarta ba zai biya ba. Wa yu'khadhu al-faqiru biha idha aysar, haka nan talaka idan ya wadata zai biya. Wa yunzar biha idha a'sar, haka nan idan mutum da yana da kuɗi ya talauce, shi ma za a jira. Ku duba fa irin yadda musulunci yake kula da adalci, ba fa musulmi ba ne ake wa waɗannan adalci saboda suna garuruwan musulmi. Wala tasqutu an shaykhin, a Lafiyar da ba ta warkewa wadda ta kai mutum makwara. Kun gane ko? Laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj haraj wala alal marid haraj. Wa qila tasqutu anhuma wa anil faqir. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya zan bai iya fita ya biɗo saboda tsananin rashin lafiya ko kuma talaucin shi ya kai makwara, za ta faɗi. Bes abin da ya tabbata lokacin Sayyidina Umar. Aka ce Sayyidina Umar ya ga wani tsoho tukub ya fito yana aikin ƙarfi. A shi wannan tsohon Bayahudi ne. Sai Sayyidina Umar ya ce, me ke faruwa haka? Ya ce yana aiki ne domin ya samu abin da zai biyan jizya. Kada shekara ta yi a zo neman jizya a bai iya biya ba. Sai Sayyidina Umar ya ce, wallahi ba mu yi maka adalci ba, in lokacin da kake cikin ƙurciyarka mun amfana da kai, yanzu kuma ka tsufa mu tilasta kuma sai mun twatse ka sai ka kawo jizya. Ya ce yanzu mu ya kamata mu biya ka. Wannan malamai suka ce ɗaya daga cikin concept na pension a musulunci. Mutum lokacin da yake cikin ƙurciya ta an more shi, yanzu kuma ya tsufa a ya abin nan, yanzu kuma shi ya kamata tunda lokacin amfani da shi sai ya zamo kuma yanzu gwamnati tana biyan shi. Wanga tun lokacin Sayyidina Umar fa adalci irin na daula ta musulunci. Kun gani? Kun ga abin da ya tabbata ba yanzu da yanzu ma abin da ake ƙoƙari pension din ma a hana shi. Yanzu sabon new scheme na pension ga tsari da kayi shekara 60, target ɗinsu bayan kayi shekara 60 kayi ritaya, nan da shekara 15 ya kamata a ce ka mutu. Shekara 75. Yes, ga tsarin ba. Ai shi ake ne, ai impliedly ai haka tsarin yake. Dan kana gama shekara 15 ɗin nan, automatically system ɗin zai fitar da kai. Ko ka ƙi ka fito. Kuma yanzu sabon system ɗin nan an bar ma wannan pension administrators suna ta exploitating ɗin mutane. Ka gani suna cikin maye-mayen masu kuɗi waɗanda cikin bazat da gumi na bayan Allah suke abin nan. Ko ya haƙuri pension administrators, in karatu ya zo gaban kowa sai dole mu faɗe shi. Without fear or favor. Dole mu faɗe shi. To don haka kaga wannan abubuwan ya kamata a gyara. Ya kamata a kyautata ma waɗannan ma'aikatan. Don shi ne kake ganin da yawa wasu waɗanda suka gama aikin ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, wani lokaci sai ka gani lisanul hal, body language ɗinsu yana nuna cewa inda sun sani ma da sun yi sata. Yes. To yanzu kai ne kai aikin ka tsatsatsaf tsakaninka da Allah, baka ɗauki kwabon kowa ba. Kana gama aikin ka, ritaya ka tsakaninka da Allah, ka fito babu hakkin kowa a kanka. Yayin da shi wanga tun shigar shi gungume mai ɓarawo ne, babu abin da bai yi ba. Shi yake da daraja a community ɗinku, shi za a ba sarauta, in ya zo a taro shi za a recognizing. Ga suna abubuwa. To kaga in ba mai imani ba da yawa wani sai ya yi da na san inda shi ma ya san shi abin da tunan haka al'amari yake. Wani ma ba don Allah ya ba, saboda kawai personal abin nan nashi, conscious nashi ne bai sata ba. Dan in wanda ya don Allah bai sata don Allah ba, kaga wani abu ne ko in ka bar ma Allah, duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai sa kanka mashi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To kaga irin wanda ya zama comrade ɗin ɗan boko, shi ba wai don Allah ya a'a, dan dai conscious nashi da kuma abin da ya sani bai kamata shi sata ba. To kaga sai ya dawo yana ta da na sani. Wannan barayin ne da suka abin nan, yanzu su ne ake ba sarauta. Shine a yanzu ya gama, yanzu shine ya takarar sanata. Daga sanata yanzu ya gama, dama gwamna abokin shi ne, ya ba shi sai swapping, shi ya je sanata, shi kuma ya dawo ya yi takarar gwamna. To don me da yawa sai abin nan, sai ya zamo wannan concept ɗin ya tafi. Komi wa'azinka da malamai 'Yan siyasa da kowa. Don kuma malamai muna da abin nan, in kana son ka gano abin nan, wallahi ko addu'a ƙwarai ba a yi maka in kan mutu baka da kuɗi. In ka ji wasu jaye-jaye da wata addu'a da ka sani da wanda bai sani ba, ta ka gani mai kuɗi ya mutu. Billahi la ilaha illa huwa. Amma in kana son ka gani addu'a abin nan kawai shaf shaf ma jiran da suka kawai, shin har yanzu a hito da yi mishi wanka ba? Ya muke wani magana. Talaka ne. Allah ya samu dace. Dan shi ne irin da muka ɗauki duniya da muka ɗauki abin nan, abin ya wuce wuri. Shi ne ka gani duka rayukan mu abubuwa sun canza. Language ɗinmu na kuɗi ba mai daraja a abin nan society in wanda bai da kuɗi. Komi ilimin ka, komi takawarka, in baka da kuɗi baka da abin nan. Shi ne wasu suke bingirawa kawai bari su nemi kuɗin anyhow domin su zama masu daraja. Allah ya samu dace. To, malam ya ce nan wakila tasqutu anhuma wa anil faqiri, shine muka faɗa wasu malamai sun tafi akan cewa jizya za ta sauka akan tsoho da kuma mara lafiya wanda bai iya tashi ya nemo, wanda wannan shi ya fi kamata da adalci na musulunci. Wa idza tashajaru fi dinihim wa ikhtalafu fi mu'taqidihim lam yu'aradu fihi wa lam yakshifu anhu. To yanzu suna kafiran amana ne, sai suka yi rikici game da abin da ya shafi addininsu. Yanzu irin Kiristoci, ai kun san suna da different sects, ɗariƙu daban-daban, da masu aƙidar Trinity, kuma ko cikin Trinity ɗin suna da bambanci wajen identifying ɗin su waɗannan anasir nambobi ɗin na Trinity, wanda suka ta yi annabi Allah, Ubangiji Allah, Annabi Isa Allah, Maryam mahaifiyar shi Allah, duka sai su yi making ɗin one Allah. Akwai wanda suka tafi akan Allah Allah, Annabi Isa Allah, sannan Jibril Allah. To kun ga suna da saɓani tsakaninsu da wasu bambance-bambance da suke tsakaninsu. To malam ce nan idan suka samu rikici abin ga addininsu game da abin da shahi aƙidarsu, ba ruwan daula ta musulunci da shiga, ku bar su kifi ci ɗan uwanka. Kun gane ku? Ƙila ma cikin rikici ɗin su gano duk shirme ne, ko ba haka ba? Yanzu in wani cikinsu ya zo ya faɗi abin da muka gani ana faɗa a joke, wani yana faɗin cewa wai Allah shi kashe his only son for our sin. Kun gane ko? Shi kashe his only son for our sin, not Satan. Actually, this theory is not clear. To kun ga idan cikinsu wani ana zaune lafiya ya kawo wannan rigima tsakanin sai ce shi bai yadda da wannan theory ba. Daula ta musulunci da suke ƙarƙashin ta babu ruwanta, in ma sun shirya muƙabala su shirya, in dai ma akwai abin da daula ta musulunci za ta yi, ta tsaya ta ga cewa kada a yi rikici wanda za a yi hasarar rayuka. Amma duk kwamacalar da za su yi, su yi can, ya daribu ba'aduhum bi ba'adin, a ba su su bugi juna da juna, kila gaskiya ta fito nan. Don haka babu ruwan daula ta musulunci, kada ku yi rikici ga addinin ku. Amma a daula ta musulunci, in musulmi ne suke rikici, hakki ne na shugaba shiga ya kwantar da tarzoma ɗin nan ta addini. Ga 'yan ɗariƙa Tijjaniya, ga Ƙadiriya, ga Rufa'iyya, ga Sanusiya, ga Naƙashabandiya ya akwai ta abin nan a ƙasar, ga 'yan Izala, ga ahli sunna, cikin ma ahli sunna ga Izala, ga Salafiyya, ga wani abin nan, ga Madakhila, ga Jami'a. Ila duk kusa wannan ba ko? Akan wannan ne ya rubutu yasa. Kun gane? Shugaba bai kama hannun shi ya ce babu ruwan shi. A hakki ne na shugaba shi aikatar da wani concept wanda malamai suke cewa mu zo na ta'amal fi mattafaqna alaihi wal ya'dhur ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Duk abin da bai shahi Abinda ya zama bai shafi aƙida ba wanda muke da saɓani, to kowane mu yawa wani uzuri. Wannan shine kowane mu yawa wani uzuri. Amma abin da yake ma'arufun biddini bidarura, kowa ya ittifaƙin shi, yau sai a samu wani ya zo ya kawo mana saɓani, shi kan gwamnati ba ta cewa wai a yi shiru a ƙyale shi, harka addini ce ina. Yanzu misali abin da ya shafi a wannan Abdul Jabbar, ‘yan uwan shi ma na jini da ‘yan uwan shi na ɗariƙa ta Ƙadiriya ba su yadda da wannan aƙida ya ɗauko ba. To yanzu za mu ce shi kenan sai a ƙyale shi, addinin shi ne? A'a. In shugaba ya kama baki ya wannan, bai nemi zaman lafiya ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma abin da ya shafi sauran wancan abin ganku, ku je can ku yi cikin abin nan gidajenku. Amma kada ku shigo ku abin da addini ya haramta fili da fili ku zo su wannan ba za a yadda muku ba. To kaga aiki ne na shugaba ya ga cewa lallai musulmi duk waɗanda suke under umbrella ta musulunci sun zauna lafiya. Abin da zai kawo rikici tsakaninsu, kowaye ya kawo shi, a tabbatar da an hukuntar da shi, an yi abin da ba. In ga shugabanci, shugaba ya kamata ya aza mutane akan ra'ayi guda kafin domin kada a samu saɓani. Saboda haɗuwar jama'a ya fi rarrabuwarsu. Yanzu misali wannan kiran da ake yi, mun sha faɗa, kira da ake yi na sallah asuba. Shin as-salatu khairun minan nawm ake yi a kira na farko ko kira na biyu za a yi ta? In akwai shugaba na musulunci wanda yake abin nan zai zartar da hukunci guda. Ya tara malamai da mai ra'ayin kiran farko za a yi ta da mai ra'ayin abin nan, to ga abin da shugaba ya tafi a kai. Don haka ƙa'ida ta musulunci abin da ta ce ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Dole kowa sai ya ra'ayin shugaba yana ɗauke saɓani. Don haka shugaba sai ce daga yau duk masallatan da suke Abuja kada mu sake jin lima ladan ya yi kiran sallah as-salatu khairu minan nawm kiran farko, ko kuma kada shi sake kira na biyu. Amma yanzu saboda babu shugabanci, wani zai je karanta littafin shi ya ga ya zama convinced da cewa as-salatu khairu minan nawm kiran farko za a yi. Wani ya karanta sai kaga masallatai yanzu unguwar da nake haka ne. Wannan masallacin zai yi kiran sallah, shi kuma wancan ya walwale. Ai da masha ka walwale, as-salatu ta walwale, ko ba gane ba? In ka ji as-salatu ta walwale shine ai as-salatu khairun minan nawm, in liman in ladan yayi kuskure sai ya sake yin as-salatu ba tare da khairun minan nawm, shikenan an walwale ta. Kun gane? In ka ji an ce as-salatu khairun minan nawm, ana samun kuskure, kila ladan ta buga mishi ko kuma irin yanzu da ke da agogo. Kun gane ko? Sai mutum kawai ya buga, sai ƙarfe 3 na dare yana tashi sai ta kyafta mishi, sai ya ɗauka ƙarfe 5 ne, yana tashi sai ya buga as-salatu khairun minan nawm. Daga baya da ya gano ba as-salatu bace, agogon shi ne, idon shi ne ya buga mai wugi wugi, kila ba shi ake bin shi. Kun gane? Shikenan sai ya koma hawa sai ya yi kiran sallah without as-salatu khairun minan nawm. To kaga in akwai shugaba zai tsaye ya ga cewa duka masallatai uniform, uniformity ake so. Amma yanzu saboda ba mu da shugabanci, kowa sai yadda ya ga dama. Kun gani? Ga suna abubuwa ana yi na addini ganin dama da mutum ya zo har fatawa ya kamata a ce in dan shi ne kake ganin duk wanda ya ba da fatawa abin nan saboda kowa babu yanci. Amma yanzu ka ɗauki daula ta musulunci a Saudiya, kar kakaf a salatu khairu minan nawm farkon kira ake, kiran farko ake ta ko na biyu? Ba kuna za Saudiya ba jama'a? Eh, ni na ce na biyu. Eh, wacce na farko? Ko dai na farko ake ta ko na biyu, a taƙaice dai an samu mai uniformity tsakanin abin. To haka ake son musulunci. Amma yanzu irin unguwar mu can wancan, insha Allah akwai masallatai sun kai biyar a gari. In ba agogo ka duba ba, ka san lokacin ai baka iya gano wani ne a salatu. Yoshi ne zaka abin kila ma ka tashi da azumi. Yanzu in kai bako ko bako yana cikin hotel rooms ɗin shi, yana gudun ya sauko ba wanda zai tambaya.
Tarafa'u fihi ila hakimina hakama bainahum bima yujibuhu dinul islam wa tuqamu alaihim alhududa idza atawha. Sai mu tsaya nan, duk da cewa ba mu kai daidai inda muke son mu tsaya ba, amma dai karatu, amfanin karatu a gane a aiki da shi. To har wa yau su ma kafiran amana idan suka kawo ma shugaba na musulunci rikicinsu, a nan shi shugaban zai in ya so sai ya hukunci. Shine can Allah madaukakin sarki ke cewa fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. In sun kawo maka hukunci wanda ya shahi mu'amalar su, in ka ga dama kana yi musu hukunci, in ka ga dama ya Rasulullah ka je can su yi hukuncin su. Sai dai idan ka zaɓi ka yi musu hukunci, fahkum bainahum bima anzalallah. In ka zaɓi ka yi musu hukunci ɗin, ka ɗauki wannan option ɗin, to ka san hukuncin da za ka yi musu shine hukuncin da Allah ya saukar. An ce a wannan aya ta sauka lokacin da Yahudawa suka zo, wani ya yi zina daga cikinsu, talaka ne, sai aka kashe shi, aka zartar da hukuncin jifa a kan shi, ya taɓa aure. Wani shi kuma ɗan babban gida da ya yi, sai aka ce kawai dai a yi mashi ta'aziri, a yi mashi ladabi. Da mutane suka zo ba su yadda ba cikinsu, sai aka ce to a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila a samu sauƙi. Kun ga shi wanda yake da kuɗi shi ake cewa a ɗan tsaya a abin nan, kun gane ko? Ai yanzu abubuwan da suka same mu nan a zamanin mu na yanzu, in talaka ne yayi gatsal aka nan take za a yi mashi, amma in mai kuɗi ne sai an tsaya ɗan abin nan. Yanzu in kana son ka gano yanzu in mai mulki ne ko wani gwamna ko wani ciyaman, in duk maganar da ya yi za a ga ana ta dariya kamar wani abin dariya an kai mai ban mamaki, a ita kyarkyatar dariya, wai babba ya yi magana. Amma in talaka ya yi magana ko ta Allah abin nan maganar mahaukata ko talauci ne ya dame shi, ko ba haka ake ba? To su ma haka Yahudawa, ɗabi'ar Yahudawa ce suka aka ce a je wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ana samun me? Ana samun dama. Shine Allah ya saukar da ayat ce kai musu hukunci. Shine Annabi ya tambaye su ce ina hada ku da Allah da son da kuke wa Attaura, yaya wannan hukunci yake wajen ku? Suka ce wallahi kawai bulala za a yi mishi. Sai wani daga cikin su ƙaramin su ya ce a'a, shi ne za a jefe shi. Annabi ce ko mu a cikin Alkur'ani haka yake, kuma haka za mu yi muku hukunci. To don haka ashe idan shugaba zai yi musu hukunci, sai hukunci ga abin da Allah ya saukar. Wa kuma idan suka kawo hukunci, idan mutum ya yi wani abu na haddi, in ba su kawo ba, ba za a yi musu hukuncin shari'a ba. Amma in sun kawo, in za a yi musu hukunci, za a yi musu hukuncin shari'a. Mutum ne ya yi zina, in za a yi mashi haddi, in ya taɓa aure a yi mashi a jefe shi, in bai taɓa a yi mashi bulala, in yawa wani ƙazafi a yi mashi bulala 80, in ya yi sata a gutsure mashi hannu. Amma in ba su zo ba, in ya sha giya a mashi bulala 80, in ba su zo ba, babu hukuncin da za a yi musu sai hukuncin da ya zama tsakaninsu da tsakanin musulmi. Shi kan wannan ko na sata, wannan hukuncin wani ba a yadda ya sare a ce ai ba musulmi ba ne, ba za a yi musu hukunci ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma hukuncin su tsakaninsu da junansu, in ba su kawo babu ruwan hukuma ta musulunci. Wannan dai duka dai siyasa ce ta addini ta musulunci tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ina ganin sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai, ya Ubangiji Allah ka ba mu ladashi, ka ba mu kuma ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji ka gafarta muna kuma ka shafe shi cikin zukata, ka ba mu zaman lafiya, ka taimake mu, ka biya mana bukatocinmu ya Ubangiji. A ko wata tambaya ce?
Assalamu alaikum.
Ok, bari in ɗan wannan. To. Ok, wannan addu'a ce yake nema, ina cikin yana neman addu'a bai da lafiya, yana fatan Allah ƴan uwa su sa shi addu'a. Fatan Allah ya baka lafiya, ya sanya ta kuma kafara. Addu'an mumini ga ɗan uwan shi karɓaɓɓa ce kamar da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin addu'a'ul mustajab. To fatar Allah ya shi ba shi lafiya, ya sa kuma wannan kafara insha Allah. Sai kada mu manta shi cikin mashi addu'a da Allah. Na'am malam.
Akaramakallah, ka yi bayani akan Luna da kuma Ga Gregorian ko kuma har mu ma musulmai ma iya shiga cikin mu ansa based on Gregorian calendar suna amfani da solar.
Kamar mu yi musu happy new year, mu yi happy new year ta musulunci.
Eh, Abin da nake tambaya kenan, tunda mu namu abun nan na ƙayyada na waɗannan abun nan na ƙididdiga na musulunci da kuma wannan na Gregorian.
Ok, kamar da su suke happy new year, mu ma mu bari a January mu yi happy, a Muharram mu yi happy new year.
Na'am. Eh, abubuwan sukan iya shiga kamar Gregorian calendar ɗin ana ɗan samun matsala in mutane kama a ofisoshi Happy New Year wa Gregorian, a'a ba namu ba ne, ba a ansawa wasu malamai. Amma wasu malamai suka ce wannan concept ɗin ko kuma musulmai ana iya amfani tun da wannan Gregorian calendar in aka ce ƙididdigu musulunci ta recognizing.
Eh. Eh. To, in na fahimci abin da haka ne bisa abin nan, lallai shi dai na farko tashin farko musulunci bai zo da wani a happy new year ba, sawa'an ta musulunci ko ta Gregorian. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Amma irin zamantakewar da ake, in mutum ya ce maka happy new year, kamar da wasu malamai suka ta akan fatawa, ba laifi ka ce mashi happy new year. Kun gane ko? Kai dai baka fara ba da ce mashi a abin nan, kuma ba wai kana a Nana tashi kana celebrating din wannan misali happy new year din da ake abin nan ba. Dan ba cikin bukukuna ne na musulunci waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna li kulli qaumin ida. Kowane al'umma suna da idi, mu idin mu wannan rana. Don haka ko ranar idin sallar layya ko kuma ta azumi. Kun gane ko? Don haka kuma ni ma na tafi akan wannan cewa a ba laifi idan ka ce musu misali happy new year. Kun gane ko? Sai dai na magana abin nan nasu na taya su ranar abin nan na Kirsimeti, wannan bai halatta ba. Kun gane ko? Na farko dai ƙarya ce ma kake yi. Kun gane ko? Dan ko su ma iyaka sun sa wani abin gani na tuna ko su ba su da tabbaci. Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk ba a san ranar da aka haife su ba. Duka ba a san date ba. An san ranar da aka haife Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya faɗa ran Litinin. Amma actually gashi babu shi. Kuma inda kake gane haka nan, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tun sanda aka haife shi aka ce annabi ba ne balle a ce bari a rubuta sunan shi. Ko nan baya baya ka tambaya kakan mutum ma duka. A yanzu ba an taɓa wani shugaban ƙasa ya ce shi ma bai san birthday ɗin shi ba, kwatanta ne yake ba. To nan ba duk ba a yi shekara 100 ba, bai shekara 100 ba shi shugaban ƙasar fa. Kun gane ko jama'a ko? Da ƙiyasta ake ai lokacin da Sardauna ko da aka kashe Sardauna yana da kwana 2. Ko da aka yi abin nan mi sunan abin nan ta Yakubu Gowon kuɗin da aka ba da. Oroji. Ai kun gane ko? Yana da wata 2 da kwana. Irin wannan ne ake yi, wannan kiyasin ake, ko ba haka ba? To sannan Annabi Isa yau shekara 2000 da 'yan kai. In ka duba doka, ana duba doka based on al'ada tana taka rawa ƙwarai wajen doka. Dan shi ne ba abin da musulunci ya kula da al'ada irin aure. Kaga aure yana da muhimmanci ko? Amma musulunci ya recognizing ɗin al'ada ƙwaran gaske ga abin da ya shafi aure. Sannan da yawa abubuwa waɗanda ana koma ma al'ada kafin a zartar da hukunci. Yanzu wannan kun san abin da wannan ko me yake nufi a al'ada ta Bahaushe ne ko kuma ɗan Najeriya, me yake nufi haka? Zagi ne ko? To da kawa Balarabe haka ko Balarabe ya yi maka haka, ba abin da za a mai, bai zage ka ba. Musa da muna ƙasar Laraba yan kawa Balarabe haka sai shi zai ma ɗauka wai ku a garin ku bye bye ne haka kuke bye bye. Sai ce bye bye bye. Kun gane ko? Shi bai san zagi kai zagi. Don haka kaga al'ada ita ta hukuntar da hukuncin ba za a yi mai ladabi ba. Kun gane ko? Don haka in Balarabe ma haka shi bai sani kila wani ya gani ya haka ne ɗauka bye bye ne, sai ya gani da ka kai shi kotu ya ce a shi bye bye ma za a ɗauka don bai sani ba. Amma Bahaushe ko ɗan Najeriya ya zo ya haka je kotu ya ce wai bye bye yake nufi, ƙarya yake. Kun gane su zagin su kawa mutum haka. Kun gane? Na san akwai wani lokaci muna karatu a can ƙasar Laraba aka kira ni a matsayin shaidu. Wai wani ya ce ma wani uwaka. Sai bal aka ce in faɗi me ya faɗa. Ni ce ko na faɗa bai da ma'ana kuma ba ku ganewa.
Ce kawai dai ya zage shi, ku batta nan. Ya za a yi in fassara cewa ni ce bai da ma'ana? Aka matsa ni ce cewa ya to ummuk. Suka ce to da ya ce ummuk shi me ma'ana shi? Ni ce to dan shi ne ce ban fassara muku. In ni fassara muku za ku ji shi bai abin, amma ni na san zagi ne. Kun gane ko? Don haka ku bar shi zagi ne cewa ya ummuk. Ah, ba annabi ya ce da an ka tambaya annabi wai haƙi ka ce ummuk. Mahaifiyar uwarka uwarka ne ce annabi ya ce, amma wanga mu zagi ne gare mu. Kun gane? Kun ga duk al'ada ce ta me ita ke ga al'ada ake iya bambanta, don haka ko a shari'a cikin source da ake amfani da su al'ada tana ciki. Allah ya samu dace. Mu dan dakata tambaya, mun ci lokaci ƙwarai. Fata ga abin da muka faɗa. Akwai magana da na so in yi, lokaci ya tafi, amma dai ta magana harkar kidnapping din yara mun yi ta satin